Imamun Nasa'i. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya yi muna jagora a cikin wannan karatun. A satin da ya gabata, mun kammala hadisi na 14. Da yarda Allah yau za mu tashi hadisi na 15, wanda malam ya tunƙama babi mai zaman kanshi. Malam yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. باب إحفاء الشارب وإعفاء اللحى. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى هو ابن سعيد عن عبيد الله أخبرني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحفوا الشوارب وأعفوا اللحى.
Masha Allah. Malam ya ce babu ihfa'il sharib, wato babi wanda ke bayani akan cire gashin baki, wannan gashin da ke tsakanin hanci da bakin mutum. Kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da cire shi. Sa'an nan wa ifa'il liha, da ainihin rayar da gemu, a cika gemu, kada ka aske shi. Kun ga babin yana magana ne akan abin da mutanenmu ke yin akasin shi. Da yawan lokuta mukan bar gashin baki mu aske gemu, kwaikwayo da Yahudu, waɗanda a cikin sallar mu ko yaushe muke neman tsarin Allah daga gare su. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lokacin da kake karanta Fatiha, ka ce, ya Allah ka shiryar da ni tafarkin mutanen da kai ni'ima a kansu, annabawa, manzanni, siddiƙai, shahidai da makamantansu. Su ko ga su sun aske gashin baki sun rayar da gemunsu. To sai ka ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, ya Allah kada ka shiryar da ni zuwa ga tafarkin waɗanda ka doka fushi a kansu, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara da Yahudu. Waladdallin, kuma ya Allah kada ka aza ni akan tafarkin ɓatacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan da Nasara. To sai gashi a lokacin da kake sallar, ka cire gashinka na gemu, ka bar gashin baki ya cika matuƙar cika, kana da sura cikakkiya irin surar Bayahude. Ba ma kuma cikin sallah kana ya Allah ka tsare ni daga tafarkin Yahudu da kuma tafarkin Nasara. Kaga duk da a cikin sallar ka ƙarya kake yi, tunda abin da kake nema a shiryar da kai ka gudu gare shi, abin da kake tsoron afka ma kuma gashi shine kake aikatawa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu bi koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin al'amuran rayuwarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ambaci isnadi wanda yake kunshe da mutum huɗu tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda babu shakka wannan isnadi ne ali, wato isnadi wanda yake da ƙarancin mazaizai a cikin shi. Malam ya ce, akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id, malamina Ubaidullah ɗan Sa'id ya ba mu hadisi. Wane ne Ubaidullah bin Sa'id? Malamai suka ce shine Abu Muslim, Ubaidullahi bin Sa'id bin Muslim.
Wato Ubaidullahi ɗan Sa'id ɗan Muslim, ana mishi laƙabi da Alju'ufi. Wannan malamin babu shakka babban malami ne daga cikin manyan malaman musulunci, wanda malamai sun yi maganganu da yawa a kan shi. Babu shakka siƙa ne, cikakken siƙa. Babu ta wata fuska wadda malamai suka samu wadda ake iya ainihin a raunanar da shi. Bisa ga wannan malamai suka tabbatar da cewa wannan malamin ya taka martaba ta siƙa, don haka hadisan shi ingantacci ne. Sa'an nan malam ya ci gaba da ambaton mazaizan da suke cikin isnadin, inda isnadin ya ainihin, ko mu ce hadisin ya samu asali. Ƙala ya ce haddasana Yahaya huwa Ibnu Sa'idin. Yahaya ya ba mu hadisi. Wane ne Yahaya? Shine Yahaya ibn Sa'idin. Malamai suka ce Yahaya ibn Sa'id yana da yawa. Ba a rasa mutum kusan tara waɗanda ake kira Yahaya ibn Sa'id. Sunansu Yahaya ga baki ɗayansu, kuma sunan mahaifinsu Sa'id. To wanne ne daga cikinsu? Wanda babu shakka idan ka bi tarihi, ka bi littattafai na ainihin mazaizan masu ruwayar hadisi, za ka tabbatar da cewa wannan shine Yahaya ibn Sa'id al-Qattan, wato Yahaya ɗan Sa'id al-Qattan. Idan ka duba cikin al-Mawsu'at, za ka ga sunayen Yahaya ibn Sa'id masu yawa, wasu daga cikinsu majahulai, wasu daga cikinsu da'ifai, wasu daga cikinsu siƙoƙi, wanda wannan wani ɓangare ne na ilimin mustalahul hadis. Malaman hadisi ba su manta da irin wannan lamarin ba. Idan mutane suka zo su biyu ko kuma da yawa da suna ɗaya kuma sunan mahaifinsu ɗaya, al-muttafiqu wal muftariq, wannan shine abinda malaman hadisi suka kira shi, inda malamai daban-daban za su zo da suna ɗaya. To idan muka dubi tarihi, muka binciki isnadin ko muka binciki bayanin Yahya ibn Sa'id, Yahya ibn Sa'id, za mu tabbatar da cewa wannan Yahya ibn Sa'id wanda muke karatu hadisin shi shine Yahya bin Sa'id al-Qattan. Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Yahya ibn Sa'id al-Qattan shine amirul mu'minin fil hadis, al-hafiz, al-hujja, Yahya ibn Sa'id bin Qattan, wanda ya yi karatu ga hannun manyan malamai irin su Hisham ibn Urwa, irin su Ata ibn Sa'ib, irin su Sulaiman al-A'mash, irin su Yahya ibn Sa'id al-Ansari, irin su Shu'uba, irin su Sufyanu Sauri. Da ya gama shan ilimi sai ya koma ya buɗe tashi makarantar, inda wasu daga cikin malaman shi ma sai da suka dawo suka yi karatu ga hannun shi, kamar Sufyanu Sauri, babu shakka ya yi karatu ga hannun wannan babban malamin. Bugu da ƙari, Shu'uba ya yi karatu ga Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Kun ku gaina cikin malaman Yahya ko? Amma kuma daga baya ya dawo ya karɓi hadisai ga hannun Yahya ibn Sa'id. Bugu da ƙari akwai irin su Abdurrahman bin Mahdi, akwai irin su Abubakar ibn Abi Shayba, akwai irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, wato Imamu Ahmad, akwai irin su Amr bin Ali da makamantansu, waɗanda babu shakka dukkaninsu manyan malamai ne. Gabaki ɗaya malaman nan shida, Bukhari har zuwa Ibn Majah, babu shakka sun zo da hadisan Yahya ibn Sa'id al-Qattan, kuma malamai sun yaba da kirkin shi, sun yaba da hifzin shi, don shi ma aka sanya shi cikin jeren giyar mazaizan da ake kira Da ainihin taki na Alhafiz. Sa'annan gashi Amirul Mu'minin fil hadis, gashi kuma alhujja, wanda babu shakka wannan yana tabbatar muna da cewa wannan malamin malami ne sika. Wanda Yahya ibn Ma'in, abokin Imamu Ahmad bin Hanbal, yake cewa bai taba ganin malami tamkar wannan malamin ba, wato Yahya ibn Sa'id ainihin al-Qattan. Bugu da ƙari, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a shi ma ya faɗi haka, yace: "Ma ra'aitu bi ainayya misla Yahya ibn Sa'id al-Qattan." Yace da idanuwana ban taba ganin malami tamkar Yahya dan Sa'id al-Qattan ba. Bugu da ƙari, Ali ibn al-Madini shi ma ya faɗi irin wannan zancen, da dai sauran malamai waɗanda suka yaba ga ainihin wannan malamin. To shi kuma Yahya ibn Sa'id al-Qattan yace ya karɓo hadisin ne daga Ubaidullahi. Wane ne Ubaidullah? Malamai suka ce shine al-Imamu al-Hafiz Abu Usman Ubaidullahi bin Umar bin Hafs bin Asim bin Umara bin al-Khattab. Shine ainihin baban Usman, Ubaidullahi dan Umar dan Hafs dan Asim, shi kuma Asim dan Umar al-Khattab, Amirul Mu'minina, ɗaya daga cikin khalifofin nan huɗu shiryayyu masu shiryarwa, wato khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe jikan Al-Faruq ne ko? To shi ma wannan malamin malamai sun yabo mai yawa a kan shi, saboda irin martabar da ya taka ta gurin karatu, bi ma'ana ya gado kakan shi game da al'amarin da ya shafi ilimi da kuma aiki da ilimin. Ya yi karatu ga hannun manyan malamai irin su Salim bin Abdullahi, irin su Alƙasim bin Muhammad, irin su Nafi Maula ibn Umara, irin su Ata ibn Abi Rabah, irin su Amr bin Shu'aib ibn Shihab az-Zuhri, Abdullahi ibn Dinar, Amr ibn Dinar, Abu Zinad da makamantansu. Ya kurɓi hadisai masu ɗimbin yawa, wanda malamai suka ce aƙalla yana da hadisi 100,000 a cikin kanshi wanda ya haddace. Ya karantar da ɗalibai da yawa a lokacin da ya buɗe tashi makarantar. Daga cikin ɗaliban da suka yi karatu gare shi akwai Ma'amar bin Rashid, akwai Shu'uba, akwai Hammadu ibn Salama, akwai Abdullahi ibn Mubarak, akwai Sufyan ibn Uyayna, akwai Ibn Jurayj da makamantansu. Wannan malamin, wato Ubaidullahi bin Umar, ya karɓi wannan hadisin ne shi kuma daga wa? Daga malamin shi. Wane ne malamin shi? Kamar yadda muke gani a cikin isnadin, wane ne malamin shi? Babu shakka malamin shi shine Abdullahi bin Umar ko? Wato Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ne? Nafi'u de koko? Yace akhbarani Nafi'un, Nafi ya bani hadisi, wanda mun yi bayani akan Nafi. Shi kuma an Abdullahi ibn Umara, daga Abdullahi dan Umar, wanda mun yi bayani akan Abdullahi bin Umar, babu buƙatar a maimaita. Shi kuma anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce ahfu shawari, wato ku saisaye gashin baki, ku samu almakashi ko wani abu wanda ake amfani da shi domin a cire gashin baki, wanda a satin da ya gabata na ba da bayani akan saɓanin da malamai suka yi cikin wannan aikin. Wasu sun ce za ka saisaye ne sama-sama, wasu kuma sun ce za ka cire shi ne gabaki ɗaya, ba za ka raga komi ba. Wanda babu shakka wannan mazhabar ko kuma wannan tafiyar ta cire shi baki ɗaya ita ce mafificiya.
Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa a'ful liha, sa'an nan ku rayar da gemunku, ku saki gemunku ya kasance mafi girman cika, kada ku aske komai daga gare shi. Duk da yake an samu ga Abdullahi bin Umar, marwaicin wannan hadisin, yana riƙa gemun shi, duk abin da ya zarce kamu ɗaya sai ya sanya abin aski ko kuma abin cirewa ya cire shi. To amma wannan ra'ayi ne na Abdullahi bin Umar kurum, ba wai shine sunna ba. Da fatar an fahimci wannan. Da yawan lokaci sahabi na ruwaito hadisi, amma kuma sai yayi wata fahimta wadda take saɓanin hadisin, ya yi aiki da fahimtar shi, wanda babu a duniyar musulunci wanda ke cewa lalle sai ka aje hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauki fahimta ta wani daga cikin malaman musulunci. Misali ga al'amarin da ya shafi salatul musafir. Ummul mu'minina Aisha ta ruwaito hadisi cewa farko da aka farlanta sallah, an farlanta ta ne ga musulmi raka'a biyu biyu, wanda yake cikin halin tafiya ko halin zaman gida. A zahar biyu ce, la'asar raka'a biyu, magariba biyu, isha'i biyu, subahin biyu. Sai zan ba a bambanta tsakanin matafiyi da wanda yake zaune a gida ba. Daga baya sai aka cika ga waɗanda suke zaune a gida, su kuma waɗanda suke matafiya aka bar musu sallar su a haka. Sai fa sallar magariba ita kaɗai ce aka ƙara ma matafiyi raka'a ɗaya. Sai ya kasance mazauni gida zai yi subahim raka'a biyu, amma azahar, la'asar da isha'i zai yi su raka'a huɗu huɗu, magariba zai yi raka'a uku. Ummul mu'minina ita ta ba da wannan labarin, amma kuma sai ga ta tana ganin cewa idan kana hali na tafiya ka samu ka yi salatul musafir kuma ka samu ka cika sallarka. Alhali ga abin da ake iya fahimta cikin hadisinta, wanda duk ya ƙara ma salatul musafir yawa, tana raka'a biyu ya sallace ta a raka'a huɗu, to daidai yake da wanda a gida ya ƙara ma azhar raka'a biyu ta koma mishi shidda. Kun ga bai yi aiki da karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma sai ga Ummul mu'minina ita da ta ruwaito hadisin kuma fahimtar ta ta saba ma ainihin zahirin abin da hadisin ke karantarwa. To a bisa wannan ne Abdullahi bin Umar shi ma yayi nashi ijtihadi cewa idan ka riƙa kamu ɗaya, abin da ya zarce kamun ɗaya ka samu ka aske. Wanda sauran malaman musulunci suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Abdullahi bin Umar rahama, ya ba shi ladar ayyukan da ya aikata akan ijtihadi, in ya yi daidai in ma bai yi daidai ba, ya sanya shi cikin waɗanda aljanna ce rabonsu, duk da yake babu shakka yana cikin waɗanda ake ɗammaha na cewa ‘yan aljanna ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To a bisa wannan malamai suka ce a aje wannan ra'ayin na Abdullahi, ka bar gemun ka iya yadda Allah ke son gemun ya kai. Ka cire gashin baki domin ka saba ma Yahudu. Haka ma sauran ɗabi'u na fitira, ɗabi'u na musulunci ka kiyaye su, ka tsare su, ka riƙa aikatawa. Har sai ya kasance ba ka zarce kwanaki 40 baka aikata waɗannan ayyukan na fitira ba, waɗanda sun haɗa hadda cirar aka yi fako, ɗabi'ar da yau musulmi suka wayi gari suka mayar da ita ƙawa. Musulmi ɗan musulmi ya aje fitira a gefe, sa suturan shi irin na arna ne, ga jikin suturar shi sunan arne ne. Idan ka dubi fuskar shi ya aske gemun shi ga baki ɗaya ba tas kamar wata tasa. Sa'annan ga gashin bakin, idan zai sha ruwa ma gashin yakan shiga cikin ruwa ya jiƙa.
Wanda babu shakka wannan ba siffa ce ta mutanen kirki ba, kuma ba siffa ce ta musulmi ba. Sa'an na aske gemun ma wasu malamai suna dubin shi kamar matsayin kwaikwayo da mace, suna ɗauka shi kamar ka zama ɗan daudu kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya fitar maka da wata sura wadda take bambanta ka da mata, kuma ya kore ka da cewa ka tsare wannan suran, ka cika ta domin ka samu kamala da cikar siffar musulunci, amma kuma ka ƙi ka yi. Wata rana wani malami yana ba da misali, ya ce misalin gemu kamar ɗalibi ne wanda ke karatu a wata kwaleji ko kuma wata babban makaranta ta sakandare, wadda wannan makarantar tana da uniform, suturan da ake sawa. Mu ɗauka riga fara ce wando ja, to sai ya je ya sa riga blue wando green, ya shigo makaranta a matsayin shi na ɗalibi. Anya hukumar makaranta za ta amince mishi da haka? Domin ko bai sa uniform irin na makarantar ba. Ba mamaki wata makwabciyar makaranta gare su ne ya sa uniform ɗinsu. Ila akwai wata makaranta mai irin wannan uniform, ya sanya kuma ya shigo cikin wannan makarantar mai riga fara da wando ja. Ya ce to haka ne, musulmi suna da uniform, suna da abin da ake gane su da shi. To sai ka cire na musuluncin ka rayar da na Yahudu. A nan ka shigo cikin musulmi amma da shiga irin ta Yahudu. Anya kuwa za ka kasance cikin musulmi na kirki? Anya kuwa Allah Maɗaukakin sarki zai baka rahama a lokacin da yake zuba rahamar shiga musulmi? Sai ka auna. Wanda babu shakka wannan ba ƙaramin ciwo ba ne ga musulmi. Wallahi Yahudu ne a yau cikin faɗan da suke yi da addinin musulunci, cikin shirin da suke ƙoƙarin ɗauka na ganin cewa sun rusa addinin musulunci, sun samar da abin da suke kira global government cikin tsarin da suke kira New World Order. To cikin shi ne suka fito da wannan kisisina ta yin faɗa da duk wani abu da musulunci ya kwaɗaitar a aikata, da kuma kwaɗaitar da mutane ga duk abin da musulunci ya haramta. Musulunci ya ce mace ta rufe jikinta ko? Amma ga mace ta bayyanar da jikin nata, tana tafiya tsakankanin maza. Musulunci ya ja kunnan mataye da su daina fita yawo a kowane irin lokaci da kuma kowace irin shiga in ba fita ta lalura ba. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbatu ku zauna a cikin gidajenku. Malam Abdullahi a littafin Diya'ut Ta'wil ya ce Imamu Malik ya ce duk macen da ta kasance cikin shekara tana fita sau biyu to tana cikin masu tabarrujin jahiliya. To kuma fa mai fitan nan sau biyu fa ba fa fita irin ta matanmu na yau ba. Domin wallahi ba za ka bambanta ɗiyar arni da ɗiyar musulmi ba idan ka shiga jami'a, ka shiga manyan kwalejoji, ka shiga kasuwa, sa'an nan ka samu babbar hanya inda mutane ke kai da komo, ka duba ka gan akwai bambanci tsakanin ɗiyan arna da ɗiyan musulmi. Babu shakka ‘yan uwa musulmi babu bambanci. Ba Yahude ya cire mu daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu a kan shi. Idan kuma ka ɗauki siffa ta gemu, wadda duk wanda zai siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya siffanta shi da gemu. Haka ma sahabban shi za ka siffanta su da gemu, da musulmi waɗanda suka biyo bayan sahabbai har zuwa ƙarni wanda ainihin muke ciki, dukkan wani mutumin kirki za ka gan shi da gemu. To amma kuma sai gashi Yanzu da yawa daga cikinmu za mu karkare gemu ya kasance babu ko da alamun shi. Wanda a haka idan za ka samu Ogochukwu babbar riga ya shiga irin ta Bahaushe ko? Wallahi za a iya tura shi gaba a ce akar maka Allah bismillah je ka ba da sallah. Kun ga da mun zauna da gemun mu da mun ga Ogochukwu babu gemin mun san ba namu ba ne ko? To amma sai ba mu yi haka ba. Domin me? Domin ba Yahudu ya nuna muna idan muka bar gemu za mu zan wasu ƙauyawa, za mu zan wasu bagidadawa, za mu zan wasu mutanen da. Ai ga sabon tsari ya zo muna da shi, kwalliya irin wadda za ta dace da mutanen wannan zamanin. Wallahi ba wani abu ne yake nema ba, ya raba mu da tafarkin Allah, ya kasance babu tsaron Ubangiji ko babu taimakon shi a tare da mu. Idan ba Yahuda ya tabbatar da haka, to za su yi muna tsinke tsinke ɗaya su halakar da mu. Domin sun san da cewa musulmin da ke riƙe da igiyar Allah wallahi ba a yi mishi. Dukkanin wani musulmi wanda ke riƙe da igiyar Allah, to babu wani mahaluki da yake iya tunkarar shi. Don haka sai sun shigo cikin musulmi a hankali a hankali, suna amfani da media, suna gudanar da abin da suke kira cold war, yaƙi na ruwan sanyi. Sai su raba zuciyarka da Allah, sa'an nan ne za su samu dama su jefa bababansu da kuma dukkanin wani shari da suka san sun mallaka zuwa ga ainihin mutane. Domin kamar yadda na faɗa muku, wallahi duk wanda ya zauna ƙur'ani shine alƙiblan shi, abin da ya zo cikin ƙur'ani ko cikin sunnar annabi shi yake aikatawa dare da rana, to wallahi duk wanda ba musulmi ba zai riƙa tsoron shi. Amma duk wanda ya saki haka, to Allah Maɗaukakin sarki zai bashi da dabarar shi. Abinda ko ka faruwa yau, mu duba duk inda ka duba faɗin duniya, musulmi an mayar da su kamar ragunan layya. Su ne ake ta kashi, su ne ake ɗaurewa, su ne ake jefa ma miyagun kalmomi. Jarida idan ka buɗa an zage musulunci, idan ka kunna labaru a zagi musulunci, idan ka zauna a gurin fira a soki musulunci. Haka ake ta addinin musulunci a kowane lokaci. Ku duba ƙasashen da ke fafutukar kare 'yancin bil'adama, su ne yau kan gaba wajen hana mu musulmi su yi ayyukansu na musulunci. Ƙasa nawa ce hijabi yake haramun? An haramta ma mata su sa hijabi. Ƙasar Turkey, wadda a nan ne garin Harran yake, garin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a wannan ƙasar yanzu sanya hijabi ki shiga public places haramun ne. Kuma an san addinin musulunci ya ce a yi, amma suna faɗin akwai right of religion, ‘yanci na yin addini, to amma banda addinin musulunci. Amma musulmi gashi mun zura ido muna kallo, idan ka taso ka ce ba haka ba za a halakar da kai. Don me? Domin mun saki hanyar Allah. Da mun riƙa hanyar Allah, to da Allah ya gwada muna izza gare shi take. Amma ya kai rayuwar da muke yi a yau, auren mace sama ga ɗaya a ƙasashe daban-daban haramun ne. A ƙasar Angola yanzu duk da gina masallaci haramun ne. An hana addinin musulunci kwata-kwata ma. To ina ƙungiyoyin human right masu fafutukar ƙwato ‘yancin bil'adama, ina suke? Ga musulmi ana tauye musu ‘yancinsu, an hana musu auren mata biyu ko kuma uku ko huɗu, sa'an nan an hana musu sanya hijabi. A wasu ƙasashen an hana su su fito publicly su yi wa'azi, ana cewa is a public disturbance, alhalin kasancewar mai tallar wata taliya ko mai tallar sigari zai iya kunna sauti ɗaɗaɗa ko ina ana ji, ana rawa ana waƙa.
Ba public disturbance ba ne. Mutum zai iya ɗaura speaker saman motar shi tana ta ana waƙan siyasa ko waƙan wani abu, ba public disturbance ba ne. Abinda ake kira public disturbance shine hayya ala sala, hayya ala fala. Yan uwa musulmi, ya aka yi wannan ƙasƙancin ya faɗo a kanmu? Wallahi babu shakka mun cimma wannan ƙasƙancin ne saboda mun watsar da addininmu. Da mun riƙe Allah, da Allah Maɗaukakin sarki zai taimake mu, domin ko Allah bai saba alƙawari. Musulmi da suke ƙasar Angola ba ‘yan adam ba ne? To ya aka yi aka hana musu ‘yancin yin addininsu? Bugu da ƙari ga harkan gado, ita ma an ce mace ta gadi daidai kason da namiji ke gado. Ga ƙasashe nan da dama sun ɗauki wannan. Kuma ko da kai musulmi ne, ita musulma ce, ‘ya'yanka duka musulmi ne, kuka ce za ku yi hukunci da ƙur'ani ku raba gadon bisa ga hukuncin ƙur'ani, ba za a aminta ba. Lalle ne duk yanda kuka yi dole ne sai an raba gadon nan daidai wa daida. Gashi kuma a cikin ƙur'ani. To yan uwa musulmi, mu gyara. Wallahi wannan ƙasƙanci mu muka ja mu kanmu, kuma idan ba mu gyara ba, ba za mu gushe muna ganin abubuwan baƙin ciki da ɓacin rai a rayuwarmu ba. Sa'an nan kada mu yi zaton idan mun cimma Allah akwai wata riba, domin ku ba mu bi hanyar Allah ba. Ba Yahudi ya cire mu daga addininmu, ya sanya muna duk wani abu na addininmu a matsayin wani gidadanci, ƙauyanci da kuma rashin wayewa da rashin sanin zamani. Ya ɗauko al'adun shi ya zubo muna, al'adun da ya san ƙasƙanci ne da wulaƙanci, al'adun da ya san cewa duk wanda ya mutu a kansu ba zai shiga aljanna ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma hadisi na 16.
باب الإبعاد عند إرادة الحاجة. قال المصنف رحمه الله: أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا أبو جعفر الخطمي عمير بن يزيد قال حدثنا الحارث بن فضيل وعمارة بن خزيمة بن ثابت عن عبد الرحمن بن أبي قراد رضي الله عنه قال: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخلاء، وكان إذا أراد الحاجة أبعد.
Masha Allah. A wannan isnadin Imamun Nasa'i ya ambaci mutum biyar tsakanin shi da Annabi sallallahu Alaihi wasallam, wanda yake babu shakka a mafi yawancin ruwayoyin shi yana ambaton mutum biyar ne tsakanin shi da Annabi sallallahu Alaihi wa alihi wasallam. Farko ya ce, akhbarana Amr ibn Ali, malami na Amr ɗan Ali ya ba mu hadisi. Wannan ɗan Amr ɗan Ali babu shakka ya gabata a cikin hadisi na huɗu. Idan muka mai da dubi ga hadisi na huɗu, za mu ga cewa an ambace shi kuma mun yi bayani a kan shi. Shi kuma ƙala haddasana Yahya ibn Sa'id, ya ce Yahya ɗan Sa'id ya ba mu hadisi. Wannan Yahaya ɗan Sa'id shi ma ya gabata a cikin karatunmu na can baya da kuma hadisi na farko da muka karanta a yau. Don haka babu buƙatar a sake wani bayani a kan shi. Shi kuma ƙala ya ce haddasana Abu Ja'far al-Khatmi, malamina Abu Ja'far al-Khatmi ya ba mu hadisi. Sai ya fassara wane ne Abu Ja'far ɗin nan, domin Abu Ja'far ba suna ba ne, alkunya ce, baban Ja'far.
To sai ya fassara da kanshi ya ce Umairu ibn Yazida, Umairu ɗan Yazid. Wannan Umairu ɗan Yazid, ‘yan uwa musulmi, malaman hadisi sun ce shine Abu Ja'far Umair bin Yazid bin Umair bin Habib al-Khatmi al-Madani, wato mutumin garin Madina ne. Malamai sun ce hadisan shi idan bai samu mutaba'a ba suna a matsayin hasan, idan ko ya samu ƙarfafawa daga wasu marwaita hadisan shi suna taka martabar hasan zuwa ga ainihin martaba ta sahih. Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i da Ibn Majah dukkaninsu sun fitar da hadisan wannan malamin. Sa'an nan wannan malamin ya samu mutaba'a ga ruwaitar wannan hadisin, don haka hadisin zai kasance hadisi sahihi. A wasu nuskohi sai su rubuta mishi hasanun sahihun. Da fatar an fahimci wannan. Domin samun cikakken bayani a kan shi, ka samu cikakken tarjama, to ka duba littafin Tahzibul Kamal, juz'i na 2, dattijo na 1062. Bugu da ƙari da littafin Al-Kashif na Imamu Zahabi a ainihin juz'i na 2 shafi na 353, da littafin Tahzibut Tahzib juz'i na 8 shafi na 151, da littafin Al-Jarh wa Ta'dil juz'i na 6 dattijo na 2099, da Tarihul Kabir na Imamul Bukhari juz'i na 6 shafi na 541, da littafin As-Siqat dattijo na 1438. Idan ka duba waɗannan littattafan za ka tabbatar da abin da nake faɗi. Shi kuma wannan malamin ƙala ya ce haddasana al-Haris ibn Fudail. Ƙala haddasani ne ko haddasana? Haddasani al-Haris ibn Fudail. Haris ɗan Fudail ya bani hadisi. Sai ya ƙara ya ce wa Umara bin Khuzaima, da kuma Umara ɗan Khuzaima. Ba ana nufin wannan Alharis bin Fudail ya karɓa hadisin ga Umara bin Khuzaima ba. Abinda Imamun Nasa'i ke nufi, ya je makarantar Alharis bin Fudail ya karɓa hadisin, sa'an nan ya sake komawa makarantar Umara bin Khuzaima ya karɓa hadisin. An fahimci wannan? Don haka Alharis bin Fudail a nan kamar ya samu mutaba'a ce ta Umara bin Khuzaima. Da fatar an fahimci wannan. To Alharis bin Fudail malamai suka ce shine Abu Abdullahi Alharis ibn Fudail Al-Ansari Al-Khatmi, wato Haris ɗan Fudail mutumin garin Madina. Kun ga isnadin dai duka cikin garin Madina yake ta komowa ko? Da yawan hadisai Imamun Nasa'i ya karɓe su a garin Madina ko kuma na malaman garin Madina. Da fatar an fahimci wannan. Wannan malamin malamai sun ce siƙa ne, babu shakka hadisan shi ingantacci ne. Domin ƙarin tarjama gare shi sai ka duba littafin Tahzibul Kamal juz'in farko shafi na 218, Tahzibut Tahzib juz'i na 2 shafi na 154, Al-Kashif juz'i na farko shafi na 196, Lisanul Mizan juz'i na 2 shafi na 156. Sai Umara bin Khuzaima wanda malamai suka ce shine Abu Abdullahi Umara ibn Khuzaima bin Sabit Al-Ansari Al-Ausi Al-Madani, wanda shi ma yana cikin malaman Madina. Kuma malamai kamar Al-Haris bin Fudail sun tabbatar da cewa wannan bawan Allah marwaicin siƙa ne. Ka duba Tahzibul Kamal juz'i na 2 shafi na dubu dattijo na 1000, da littafin Tahzibut Tahzib juz'i na 7 shafi na 416, Da littafin Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 40 na 71, da littafin Alwafi bil Wafayat, juz'i na 22, shafi na 408, za ka samu tarjama wannan malamin. Ko babu shakka malamai sun tabbatar da cewa siƙa ne. Shi kuma ya karɓo, ko kuma in ce su kuma sun karɓo an Abdurrahman bin Abi Qurad, daga wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Abdurrahman bin Abi Qurad, wanda na san da yawa daga cikin mutane ba su san cewa shi sahabi ba ne, saboda sunan shi bai shahara ga bakunan mutane ba. Yana cikin mazaizan nan da hadisi ɗaya suka ruwaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan hadisin Abdurrahman bin Abi Qurad bai da wani hadisi da ya ruwaito daga Annabi, kamar Abu Sufyan bin Harb, kunga shi ma hadisi ɗaya ke gare shi. Akwai malamai masu hadisi biyu, akwai masu hadisi uku, akwai masu huɗu, har a kai ga wanda ya fi kowa yawan ruwayar hadisai shine Abu Huraira. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. To wannan malamin, wato Abdurrahman bin Abi Qurad, malamai sun tabbatar da cewa tabbas yana cikin a sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka duba littafin Tahzibu Tahzib zaka tabbatar da wannan, juz'i na 6, shafi na 252, sa'an nan tarjama ko kuma in ce dattijo na 502. Sai littafin Tarihul Kabir na Imamul Bukhari, juz'i na 5, shafi na 244, da littafin Taqribut Tahzib, juz'i na farko, shafi na 40 na 495, daidai tarjama ta 1081, da littafin Aljarh wa Ta'dil a ainihin daidai tarjama ta 276. Babu shakka malamai sun tabbatar da cewa wannan sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya cika dukkanin ka'idar da ake nema a tabbatar da cewa wane yana cikin sahabban Annabi. To kun ga gare shi, shi ba mu cewa siƙa ne, saboda ka buɗe baki ka ce sahabin Annabi siƙa ne, to kana daidai da mai buɗe baki ya ce rana na da haske. Kun ga abu ne wanda yake sananne kake son ka faɗi ko? Babu hikima cikin maganarka. Domin ko malaman hadisi sun tafi ga cewa dukkanin sahabban Annabi adilai ne, ana karɓar hadisinsu. Haka ma dukkanin sauran malaman sunna sun tafi akan haka. As-sahabatu kulluhum udulun indal muhaddisin, dukkanin su adilai ne. Dama kana neman kai bincike akan mutum ne domin ka gane shin hadisin shi ingantacce ne ko ba ingantacce ba, siƙa ne ko shi ba siƙa ba ne. Wannan shi yake sa ka yi binciken hadisin wani marwaici. To inda aka waye gari marwaicin Allah ya ce ya yarda da shi, to kai me ya rage maka? To dukkanin sahabin da ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da kanshi a cikin Alkur'ani ya ce ya yarda da shi. To me ke damun kada baka yarda da abin da Allah ya yarda da shi? Don haka babu buƙatar a yi wani bayani na cewa siƙa ne. Bincike kurum a gane tabbas ne wani sahabin ne. To ba a bincike, kawai za a ɗauki hadisi a ci gaba da aiki da shi. To wannan sahabin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce, Kharajtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ilal khala, zuwa ga wurin keɓantuwa, bi ma'ana za su je daji domin biyan buƙata, domin a wannan lokacin babu yautuna kamar yadda muke gani a yau, wuraren biyan buƙata ko kuma ‘yan yaushe-yaushen da a cikin gida ba su da yawa, wani gidan ma ba su ko da yaucen, sai dai a fita daji, idan ka biya buƙata sa'an nan ka dawo. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi daji domin biyan buƙatar shi.
To wannan dajin sai a kira shi alkhala, domin mai biyan buƙata yakan kasance shi kadai, bai son yana tsugune na biyan buƙata ya zan akwai wani mutum tare da shi, ya fi son ya keɓantu. To ita kuma keɓantuwa ana kiranta alkhala. Fa iza khalau ila shayatinihim ko qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. To Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya fita daji gurin biyan buƙata, ba tsugunnawa yake inda mutane suna dubin shi ba. Ya ce wa kana iza arada alhaja abada. Annabi ya kasance idan yana nufin biyan buƙatar shi abada, yana nisanta daga mutane. Da fatar an fahimci wannan. Wannan alkhala yana nufin ban ɗaki, wurin yin biyan buƙata, fitsari ko kashi, wanda a lokacin suna yi ne a cikin daji, kamar yadda muke iya shaidawa a cikin ƙauyuka yanzu haka ma akwai waɗanda dazuzzuka suke shiga domin biyan bukatarsu. Sa'annan hadisai da dama sun karantar da haka ɗin. Akwai hadisin Mughira bin Shu'ba wanda yake ba da labari a lokacin gazatu Tabuk, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Subahim ya fita garin biyan buƙatar shi, ya taka ya je har inda mutane ba su ganin shi, ya kammala biyan buƙatar. Ko da ya dawo, bancin Mughira ya zuba mishi ruwa ya yi alwala, sai ya tarar da sahabbai sun yi jira ba su gan shi ba. Wani ya shiga gaba ya ba da sallah. Wane ne? Abdurrahman bin Auf. Har ma an kammala raka'a ɗaya, sauran cikon ta biyu ɗin, sai Annabi ya shiga ya bi sallar. Da aka kammala sallah, sahabai suka tabbatar daga Annabi ya shigo cikinsu yana cikin mamu, sai hankalinsu ya tashi, suna kallon yau ko sun shiga uku, kada fa a saukar da wata aya wadda za ta zo da wani hukunci mai tsauri a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam na gama sallah sai ya fahimci damuwa ga fuskokinsu, sai ya ce qad ahsantu, tabbas kun kyautata, ba ku yi laifi ba. A nan ne ma Imamu Malik ya ɗibi hukuncin idan an jira liman bai zo ba, to ana iya gabatar da wani malami wanda an ka yarda da shi ya shiga gaba ya ba da sallah. Har ya ce a cikin littafin shi na Muwatta, idan ladani ya yi kiran sallah, aka yi jiran liman bai taho ba, kuma ya yi jiran mutane ba su zo ba, to ya zo ya yi sallah shi kaɗai. In ya yi sallar nan shi kaɗai, ita an matsayin jam'in masallacin. Daga baya idan liman ya zo tare da jama'a, ba su da ikon su yi wani sabon jam'i. Domin Imamu Malik yana da mazhaba, yana da fahimta ta cewa masallaci mai limami ratibi, idan aka yi sallar farko a ciki, to ba a sake yin wani jam'i. To a bisa wannan ya ce wannan sallar ta ladanin shi kadai tana a matsayin jam'in masallacin. Sauran malaman da sauran mutanen da suka zo ba za su sake yin wani jam'i ba, sai dai kowannen su yayi sallah shi kadai. Kun ga a wannan hadisin na Mugira mun ji cewa Annabi yakan fita bayan gari nesa ko? Haka ma akwai wani hadisi wanda aka karɓo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shi ma kanshi ya ce Annabi a cikin daji yana neman biyan buƙata. To amma kuma gurin babu wani guri inda za ka tsuguna ka biya buƙata face ga fili kake. Sai ya hango su itace guda biyu, wanda babu icce ɗaya daga cikinsu da yake iya yi maka sitira ya shiga tsakaninka da idanun mutane. Sai Annabi ya ce, ya Jabir, ka je ka ce ni Annabi Muhammad na ce wacce itaciyar ta cire sanyunta ta koma ta haɗe da waccan, domin ina son in biya buƙata a ƙarƙashinsu. Jabir ya faɗa ma itaciya, sai itaciyan nan take ta fara cire sanyunta. Jabir ya ce muna ganin al'ajabi, itaciya na tafiya har ta haɗe da ‘yar uwarta. Annabi ya tsugunna ƙarƙashinsu ya biya buƙata.
Sa'an nan daga baya itaciyar kuma ta sake tashi ta koma bagiranta. Wane malami ne gare ka wanda ke iya haka? Wallahi a duniya ba mai iya wannan face Annabi Muhammad. Wannan ku ya karantar da kai kada ka yarda ka fifitar da wani akan Annabi. Malamai suka ce cikin fiƙihun da ake samu a cikin wannan hadisin akwai wajabcin rufe al'aura. Kada mutum ya riƙa bayyanar da al'aurar shi ga al'umma. Duk da lokacin biyan buƙata wajibi ne ka je inda mutane ba su ganinka, domin ku dubin al'aurar mutum haramun ne a cikin addini. To balle su mata ma da aka ce su sanya hijabi, hijabin ma yana iya kamu ɗaya yana ja ga ƙasa. To amma kuma yau sai gashi dukkanin wata yarinya mace da ka gani sai ka ganta da 'yan figaggin tufafi, duka an ɓata yadin, an yi wata matsatsiyar riga, ita kanta rigan ta matse ta da ƙyar take nishi. Sa'an nan dukkan wata sura jikinta ta bayyana, an yi wani matsatsen siket wanda garin cirashi wani lokaci sai ma ta fara kuka, ya matse jikinta tam, babu wani guri inda za ta iya samun dama ta wala a cikin shi. Ta fito tana yawo a hanya, wata kuma ɗan guntun siket, ga sunan suna sakin jukkunansu a bisa hanya, wanda babu shakka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga ainihin al'ummar musulmi. Wajibi ne da ni da kai da shi da su mu tsayu mu tarbiyyantar da iyalinmu, mu ga cewa mun hana su fita ta tsiraici, mu ga cewa mun ɗora su akan tafarki madaidaici. Wallahi idan ba mu yi haka ba, a yinin kiyama za mu gamu gaban Allah muna cin mutuncin juna. Duk sanda ɗaki ma uba ko uba ke maɗa, a yinin kiyama idan ba su bi Allah ba, to za su yi faɗa da juna a lokacin da faɗansu bai da amfani. Ɗan zai cewa, ya Allah, ubana ya ɓatar da ni, don haka ya Allah linka mishi azaba biyu. Sai a kama uban a kai shi ko cikin wutar, sai a kai shi wani kurkuku wanda a cikin wuta, wani prison na 'yan wuta, wanda ko ɗan wuta sai wanda ya gawusta cikin ɓarna shi kaɗai ake kaiwa can. Annabi ya ce sunan shi Bulas, yana ainihin a littafin Tuhfatul Ahwazi na Ashek Mubarak Furi a ainihin juzu'i na 6. Annabi ya ce ana kiran wannan kurkukun da suna Bulas, nan za a kai uban sai a tsare shi, a ta mishi ruwan azaba, ya yi ta haɗuwa da bala'i nau'i daban-daban. Ashe ku wajibi ne idan muna son iyalin namu ko muna son kanunmu, to mu tabbatar da cewa mun kiyaye da tarbiyyarsu, mun kiyaye da irin suturar da suke sanyawa, wanda da yawa irin matsatsin tufafin da suke sanyawa su ne ke kawo barna daban-daban a cikin al'umma, su ke haddasa bala'i daban-daban. Ka je ƙasashen da ake sanya ƙananan tufafin, mata ke fita da tsiraici ka gani. Kes na fyaɗe a United States, duk tsaurin dokarsu ya fi kes na ainihin fyaɗe a dukkanin ƙasashen da yake na musulmi. Saudi Arabia ma bara babu kes ko ɗaya na fyaɗe, amma America, United States akwai sama ga kes 400,000 da wani abu gaban kotu na ainihin abin da ya shafi fyaɗe, wanda babu abin da ke kawo wannan sai fita ta tsiraici. Sa'an nan ita macen abin da take guri idan mijinta ya aure ta ya zauna da ita ita kaɗai ko kada a yi mata kishiya. To idan ko mata na fita da tsiraici, in ba a yi miki kishiya ba wadda ake kawowa cikin gida, to babu shakka za a yi miki kishiya ta waje, domin mijinki ba zai iya hankurin ganin matan suna wucewa gaban shi da kowace irin shiga ba. In ma kin hana shi, ke rinjaye shi, ke hana mishi ya ƙara matar, to ke tabbatar da cewa Ba tare kuke fita ba, ba tare kuke zuwa aiki ba, ba kuma tare kuke zuwa kasuwa ba. Ki saurari wani lokaci, ran da ciwo zai kama ki, aje a auna da ke da shi duka a same ku kuna da HIV. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan shine muhimmin abin da ake fahimta a cikin wannan hadisin. Idan mutum zai je alkhala, wato ban ɗaki ko wani guri na biyan buƙata, to kada ya je inda mutane ke iya ganin shi, ya iyakacin ƙoƙarin shi ya ga cewa ya kare kanshi daga idanun mutane. Har ma a wani hadisin da Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, duk da yake hadisin mai rauni ne, cewa in yayi neman abin da zai gitta ya rufe al'aurar shi, to yayi tulin ƙasa. Idan yayi tulin ƙasa sai ya tsugunna, sai ya ba tulin ƙasar baya, sa'an nan ya dubi gaba, sai ya kasance kenan tulin ƙasar yana kariyar bayan shi ne. To hadisin dai babu shakka hadisi ne za'ifi, yana a ainihin juz'in farko na littafin Sunanu Abi Dawud. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shikenan ko? Ba matsala. To, mai tambaya farko yana cewa, Assalamu alaikum. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam lafiya, amin. Yace shin malam yana halatta abi wanda yake aski gemun shi sallah da kuma wanda yake baya cire akaifa? Ko malam ina son ƙarin bayani game da wannan hadisin da ke cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Masha Allah, babu shakka wani aiki na fasikanci ko aiki na laifi da mutum ke aikatawa bai haramtar da abin shi sallah, domin duka fasikancin da zai aikata da aikin laifin da zai aikata, na tabbata ba zai kai ga Hajjaju ibn Yusuf Thaqafi ba. Hajjaju shugaba ne, sarki ne mai yawan zubar da jini ne, ya kashe mutane waɗanda ba su da adadi. Akwai irin su Sa'idu bin Jubair wanda ya tura ma a kamo mishi Sa'idu domin ya yanka shi. Waɗanda ya tura bayi ne, duk wanda ya kamo shi an yanta shi. Suka bi sawun Sa'id, shi kuma ya riga ya bar garin ya gudu, yana can cikin daji yana ta sallah domin bai da aiki face sallah. Suka wuce gun wani malamin Kirista a cikin ainihin ɗan ƙaramin ɗakin shi. Suka tambaye shi, baka ga wani mutum mai siffa kaza ba? Ya ce tabbas na gan shi yana can gaba. Wannan mutumin wanda dare da rana sallah yake yi. Suka samu Sa'id bin Jubair suka kamo shi. Suna isuwa daidai bukkar wannan malamin na Kirista, sai suka tarar da cewa malami yana ƙoƙarin rufe ƙofa. Yace ku shigo, ku shigo, ai wannan dajin ba a dare a cikin shi. Yanzu kowane lokaci namomin dawa suna iya bayyana. Idan kuka ce sai kun fita wannan dajin kun shiga gari, babu shakka dukkaninku sunanku marigaya. Sai suka ruga, kowa ya cikin ɗaki. Sa'idu ya tsaye bakin bukkar, suka ce shigo a rufe mana. Ya ce a'a, zan tsaya na Allah na ya isa mini. Suka rufe. Ya tashi cikin dare ya ta karatun Ƙur'ani yana ta sallah. Gari na wayewa, mutanen nan da suka ga haske ya fara shigowa cikin bukkar, alamar gari ya waye, sai suka buɗe ƙofa. Abinda suke jira su ga wani ɓangare na jikin Sa'id bin al-Jubair domin su kai mahajjaj su ce ma an hutashe shi, dabbobin dawa sun kashe shi. Ko abin mamaki, ko da suka zo sai suka iske sama ga dabba 20 nau'i daban-daban na ainihin dabbobin dawa ga su kwance dukkaninsu matacci, Ga wani zaki guda yana kwance yana hawaye yana kallon Sa'id, shi kuma Sa'id yana tsaye yana sallah. Suka ce ya aka yi haka? Ya ce ai na ce muku Ubangiji na ba zai bari wata dabba ta cuta min ba. Sai suka ce to wallahi mun bi addini irin naka, ko ba za mu kai ka zuwa ga Hajjaju ba, idan mun je da kai ba mu san abin da Allah zai muna ba. Ya ce wallahi sai kun kai ni. Suka ɗauke suka kai shi wajen Hajjaj. Daga ƙarshe Hajjaj ya sa aka yanka shi. Ya kashe sahabban annabi, ya kashe tabi'ai, ya kashe atba'ut tabi'ina, mutane daban-daban waɗanda Hajjaji ya kashe sun fi a lissafa. To amma kuma sahabbai na biyan Hajjaji sallah, tabi'ai suna biyan Hajjaji sallah, tare da cewa Hajjaju ma yana kashe sallah kamar yadda annabi ke karantarwa. Bayyin sallah a cikin lokacinta. Yana cikin shugabannin nan da annabi ya ce yumituna salata, suna kashe sallah. To annabi ya ce ka yi sallah a cikin gida, idan ka fito waje suka tada sallah sai ka shiga cikin tasu, sai tasu ta kasance maka nafila. Wanda ko duk ake karɓar nafilar ka a bayan shi, babu shakka ana karɓar farillar ka a bayan shi. Don haka aske gemu ko barin akaifa bai cikin abubuwan da aka ce wanda duk ke yin su ba a bin shi sallah. A'a, ana bin shi sallah, musulmi ne, kana cin yankan shi yana cin yankanka, kana auren mishi yana auren maka. An fahimci wannan? Sai dai shari'a ta so a ki auren mishi din, kuma shari'a ta so in ga wanda ya fi shi kirki a sanya shi gaba ya ba da sallah. Da fatar an fahimci wannan. Sai kuma hadisi wanda ke magana a cewa duk wanda ya kama da wata al'umma yana cikinsu. To da yawa na ji mutane suna fassara hadisin ba daidai ba, wanda ya kama da kafirai to kafuri ne, haka wasu ke faɗi ko? To ba haka ake nufi ba. A yinin kiyama za a tayar da mutane, akwai rijista daban-daban, akwai rijista ta mawaka, za a kira su a gwada ma duniya waɗannan su ne mawaka. Mawaka waƙa ta batsa ko kuma waƙa wadda musulunci ya haramta. Ash-shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Bugu da ƙari, za a kira masallata, za a kira masu azumi, za a kira menene. To idan kana aikata ɗaya daga cikin ayyukan da kafurai ke aikatawa, to a yinin kiyama za ka shiga cikin rijistar su. In an tashi kiransu za a kira har da kai a gwada ma duniya waɗannan su ne masu aikata kaza. Wanda musamman ma akwai tuta ko waɗanne al'umma masu sallah suna da wanda ya fi kowa sallah zai riƙa tuta, sai su wuce a ce wannan jeren giya ce ta masallata, wannan jeren giya ce ta masu azumi. Mawaƙa kuma annabi ya ce Imru'ul Qaisi sahibi liwa'i shu'ara'i ila nari yawmal qiyama. Shi Imru'ul Qais wani mawaƙin jahiliya ne, shi ke riƙa tutan mawaƙa a yinin kiyama. Da an riƙa tutan za a bi layi sai wuta. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Don haka ba ana nufin wanda ya yi kama da wata al'umma wai ya kasance daidai da su ba. A cikin wannan aikin minhum yana cikinsu, a cikin rijista ta masu aikata wannan aikin yana cikinsu. Da fatar an fahimci wannan. Ai kamar a cewa ne yana son wani ɗan ƙwallo kafuri ko wani mai wani ko makamancin wannan. Annabi ya ce mutum yana tare da wanda ya kaso ko? To a yinin kiyama za a tadda a riƙa tutar Real Madrid. Ila babu mamaki sai a samu dattijon Real Madrid wanda suke kira Santiago Bernabeu, sai ya riƙa tuta. Idan ya riƙa tuta sai a samu irin su Zinedine Zidane ko irin su Beckham, irin su Owen, irin su Ronaldo, irin su wa, irin su wa, sai su biyo layi. Daga nan sai wane da wane da wane da wane. Ba mamaki ma a lokacin an sanya maka rigar ta Ronaldo, ka tashi da ita. Sai a bi layi.
In can da ƙwallo ake buga a cikin raga, yanzu ku a ƙwallon ku za a buga cikin wuta. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu.
Lokaci.
Masha Allah. Rabbana atina.